A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, assalamu alaikum. Sunana Siraj Aminu, kuma malamin makaranta ne a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Sannan kuma ina ɗaya daga cikin masu unguwanni na wannan area. Ina wakiltar unguwar Borno Layout, wadda take tana daga cikin unguwannin da suke, kamar yadda ciyaman ya faɗa a farko, tana daga cikin unguwannin da suke fama da wannan matsalar kusan wata 7. To alhamdulillah, kamar yadda yake muka sani cewa shi wakilci amana ce ta al'umma, kuma wannan matsala ce wadda ko shakka babu ta shafi al'umma, wadda in ka ɗauki abin tun daga mataki na kansila, ciyaman, ɗan majalisa, har ka je ga gwamna, duka abubuwa ne wanda suke haƙƙi. Hatta mu masu unguwanni akwai haƙƙoƙi a kanmu. Ni babban kiran da nake yi a nan, wannan matsala gaskiya ta kai intaha, ta kai bango. Dan baccin ƙoƙarin da wasu suke yi cikin su wannan ƙungiyoyi na unguwa, nan da tuni ƙila an yi abubuwan da bai kamata ba. So bisa wannan ne muka ga yana da kyau a yi kira ga wanda suke mahukunta, ya zama wajibi domin amana ce Allah ya ɗora musu. Matsaloli ne wanda inda aka ce ba wuta, za ka samu cewa ba ƙaramin rayuwa take taɓawa ta al'umma. Kuma abin da zai burge ka, duk wanda suke fafutukan nan na a gyara wutan nan, tun daga su ƙungiya da sauran mutane, za ka same su 100% ɗinsu dukkansu yawancin suna da inverter a gidajensu, suna da generator a gidajensu. Kamar yadda ko shakka babu shi ma mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma bai yiwuwa ya zauna a wannan unguwa ko a unguwar da yake da gida bai da gida tsawon wata 7. Kamar yadda ni kaina ma a matsayina ɗan ƙarami mai unguwa ina da inverter gidana misali. To ballantana a ɗauki ɗan majalisar tarayya, ballantana a ce gwamna. So abin da ya sanya al'umma suke ta wannan ba don kowa ba saboda al'umma, saboda abu ne wanda yake jagorori na al'umma. Bisa wannan kiran da nake yi, ni mun zauna da ciyaman kusan wata guda kenan, ya gwada mana takardu da aka corresponding da gwamna da sakataren gwamnati da sauransu. To amma abin da ke bamu mamaki shine ranar da muka zauna an ce ran Litinin za a fara aiki, yau wata guda kenan. To ina kira cewa ya kamata a duba al'umma wannan yanki, a kalli halin da suke ciki. Mutane da yawa suna shan matsala ta ruwa, ta cajin waya, ga sace-sacen wayoyi, ko a jiya an saci waya, kusan kullum sai an saci waya. Sannan bayan nan ma in an gyara wutar, transformomin da muke da su sun yi kaɗan. To muna kira ga mai girma gwamna da ita kanta ƙaramar hukuma, ko da an gyara wutan nan, ko shakka babu wutan ma kanta akwai area da za ka ga ba ta komi, ko caji ba ta yi. So a irin wannan unguwannin in ka ɗauke su, kuma abin da ake kallo ai duka siyasa ce. Yanzu unguwannin da ba su da wuta suna da kujerun zaɓe sun yi 10. Akwai runhunan zaɓe sama da 10. To yanzu shi ɗan siyasa me yake buƙata? Ɗaya wani shine farilla. In ka samu ɗaya wanda rinjaye, to yanzu duk al'ummar da ke yankin nan za ka iya samun kujerun runhunan zaɓe sama da 10, wanda kuma su sun ba da gudunmawa wurin tabbatuwar cin nasarar wannan gwamnati. To kuma don me za su fito su kawo kokensu a ce har tsawon wata 7 saboda Allah ba saurare su ba? To bisa wannan nake ƙara kira cewa su shugabannin wannan yanki su sani cewa amana ce, kuma wallahi Allah zai tambaye su. Kamar yadda kowannen mu nan gidan shi Allah zai tambaye shi, to Allah zai tambayi gwamna, Allah zai tambayi.